Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ƙasar ta Jamhuriyar Benin ke ciki a daidai wannan lokaci, musamman ma dai a yadda aka ga jiya ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ko kuma mu ce CEDEAO, ta dai gudanar da taro. Sannan kuma duk taron da za ta gudanar zai wuya ba za ka ga Patrice Talon a taron ba. Amma me dalilin da ya sa Patrice Talon bai halarci taron na jiya ba? Shin juyin mulkin ya tabbata ne a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin? Shin sojoji har yanzu suke riƙe da iko na ƙasar na Jamhuriyar Benin, ko kuma a ƙasar tana nan a hannun Patrice Talon ne? To amma idan ƙasar tana nan a hannunsa, me yasa Patrice Talon bai halarci taron ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ba, wadda aka yi jiya a Abuja da ke ƙasar ta Najeriya, alhalin kuma duk taro sai ya halarta? Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai dangantaka dai na ci gaba ne da ƙara lalacewa tsakanin Burkina Faso da kuma ƙasar ta Najeriya. Domin fa a halin da ake ciki dai yanzu dai ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana akan cewa ashe jirgin ƙasar ta Najeriya da aka kama makile ke da duk wasu kayayyaki na ƙasar ta Faransa a ciki, wanda kuma wannan kayayyakin za su iya kaiwa gama a iya kwato mulki daga hannun sojawa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Sai yanzu ne ƙasar ta Burkina Faso suka fito suka bayyana asalin ma abubuwan da jirgin ƙasar ta Najeriya take ɗauke da shi tarkashi, wanda kuma kayan gaba ɗaya kusan kayan ƙasar ta Faransa ne. Kuma har yanzu Najeriya ta gaza karɓo kayan nata, inda wasu ke ganin cewa Najeriya sai dai ta yi amfani da hanyoyi guda biyar gurin karɓo sojojinta da kuma jirgin ta gami da kayanta da Burkina Faso suke tsare da su. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, zane mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A jiya ne dai Lahadi ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta dai gudanar da babban taronta a ƙasar ta Najeriya, wato Abuja, inda dai ta yi taron akan irin yawaitan hare-haren kifar da gwamnatin fararen hula da ake yawan samun karuwarsu a yankin ƙasashen yammacin Afirka, inda ta tattauna akan ƙasar Guinea Bissau da kuma juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar Benin na kwana-kwanan nan. To amma kuma abin da ya sanya alamar tambaya da kuma ayar tambaya a zukatan mutane da kuma kafafen sada zumunta akan cewa, to idan fa tabbas da gaske ne Jamhuriyar Benin ba ta hannun sojoji su Pascal Tikri, to me yasa in dai har tana hannun Patrice Talon, menene dalilin da yasa Patrice Talon bai halarci taron da aka gudanar a Abuja ba? Kuma alhalin cewa duk wasu tararraka idan za a gudanar zai wuya ba za a ga Patrice Talon din ba, sannan ba a gan shi ba. Kuma kazalika Jamhuriyar Benin ba ta tura wakili ba, babu wakili, sannan kuma ba ga Patrice Talon ba. To shin me hakan yake nufi? Domin hakan fa yana nufin, in ba ku manta ba, lokacin da aka yi juyin mulki a Mali haka ta kasance a ECOWAS, lokacin da aka yi juyin mulki a Niger haka ta kasance a ECOWAS, lokacin da aka yi juyin mulki a Burkina Faso haka ta kasance a ECOWAS. Ga shi dai ba ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin ba, kuma duk da magana akan cewa an daƙile yunkurin juyin mulkin da aka so yi wancan Lahadin, banda Lahadin jiya, a Lahadin da ta gabata, in ba ku manta ba, sojoji ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tikri suka jagoranci kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da kuma ƙasar ta Najeriya suka bayyana akan cewa sun iya bakin ƙoƙarin su domin daƙile yunkurin tabbatuwar juyin mulkin a ƙasar, wanda dai har kawo yanzu wasu rahotanni da muke samu wasu suna bayyana mana akan cewa har yanzu dai ƙasar ta Jamhuriyar Benin bata koma daidai ba, domin har yanzu ƙasar tana nan a hannun sojoji, inda kuma yawancin kafafen sada zumunta suke wallafawa akan cewa ƙasar tana hannun demokaradiyya ƙarƙashin jagorancin wato Patrice Talon. To amma kuma an gudanar da taron ECOWAS, Patrice Talon bai halatta ba. Bar kuma mu koma gefen takaddaman abin da ya bullo kai tsakanin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Kamar dai a labaran da muka samu, musamman ma yadda Ali Suwaga ya bayyana mana akan cewa jirgin ƙasar ta Najeriya C-130 da ƙasar ta Burkina Faso suka kama, Burkina Faso ba sun bayyana abubuwan da suke ɗauke a cikin jirgin, wanda tunda suka tsara jirgin sun ƙi su fito fili su gaya mutane menene a cikin jirgin. Ashe wasu kayayyaki ne na leƙen asiri da kuma wasu tarin tarkace, wanda kuma kayayyakin yawancinsu mallakin ƙasar ta Faransa ne. Suka keta sararin samaniyar ƙasar ta Burkina Faso ba tare da neman izini ba. To babban abin da yake sa wa mutane alamun tambaya kan cewa shine, matsakar idan tangarɗar na'ura aka samu kamar da gwamnatin Najeriya ta faɗa a baya, duk da yanzu ta fito ta ce tana tattaunawa domin ganin an sako mata jami'anta.
Da farko ta ce tangarɗar na'ura ne. To idan tangarɗar na'ura ne, me yasa ba su nema izini ba? Kuma sannan me yasa suka keta sararin samaniya tasu ba tare da sun nema izini ba? Kun ga kenan tabbas akwai lauje cikin naɗi. To a yanzu dai kamar yadda Ali Suwaga ya bayyana akan cewa jirgin yana ɗauke ne da wasu kayayyaki makil na Faransa, kuma wanda kayayyaki ne na leƙen asiri, wanda akwai abubuwa da zai dinga gano musu, wanda hakan ma zai iya jawowa ƙasar ta Burkina Faso ta rasa mulkinta na soji, a samu hanyar da za a bi a kwato ƙasar a mai da shi kan turbar dimokuraɗiyya. Wanda kuma dama in ba ku manta, Faransa ta jima tana da burin ganin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Wayannan ƙasashe ukun, musamman ma Nijar, sun tsaya wa ƙasar ta Faransa a wuya. Shi ne dalilan da ya sa ƙasar ta Burkina Faso take tsare da sojojin, kuma har yanzu ta ƙi ta sake su saboda akwai lauje cikin naɗi. Duk da dai ƙungiyar AES bata bayyana bayanin abin da ke ƙunshe a cikin jirgin ba. Ita kuma ƙasar ta Najeriya har yanzu dai tana iya bakin ƙoƙarinta ne domin ta ga ta karɓo jirgin. Sai dai al'umma da dama fa gani suke da a ce Burkina Faso kamar yadda take a baya ne, da tuni Najeriya sun samu nasarar kwato jirgin su da kuma jami'an su. To amma sakamakon Burkina Faso ta tsaya da kafafunta, kusan za a ce duk yankin nahiyar Afirka Burkina Faso tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ta mallake na'urori na sararin samaniya masu hango mata kowane irin abubuwa, tamkar yadda ƙasar Iran da kuma ƙasar ta Rasha. Yanzu Burkina Faso fa yadda ta koma kenan. Shi yasa su karar kansu wasu daga 'yan Najeriya suka yi mamaki, ya za a ce ƙasa kamar Burkina Faso, wadda ƙasa ƙaramar ƙasa, amma kuma ta iya gano jirgin ƙasar ta Najeriya a sararin samaniyar ta. Kun ga kenan wannan ya ƙara tabbatar da cewa Ibrahim Traore ya wuce yadda ake tunani, kuma kazalika ƙasar ta Burkina Faso ta wuce yadda ake tunani. Sannan haka zalika ƙungiyar ƙasashen AES yanzu fa sun zama ba kan wallasa ba ne, sun wuce yadda ake tunani, domin ga Burkina Faso ta fara nunawa. To ta yaya za a yi Najeriya ta samu nasarar karɓo jirginta? Akwai dai hanyoyi guda biyar da Najeriya za ta iya bi don karɓo sojojinta daga ƙasar ta Burkina Faso. Yau dai kimanin mako guda kenan da kwana ɗaya Burkina Faso ta tsare dakarun sojan Najeriya mutum 11 bayan jirgin su ƙirar C-130 ya saukar gaggawa a ƙasar sakamakon matsalar da ya samu, kamar yadda gwamnatin Najeriya ta bayyana, inda ita kuma gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana ne kan ita ce ta kamo jirgin saboda yake da sararin samaniya ta ba bisa ka'ida ba. A ranar Litinin ta makon jiya ne ƙungiyar Association of Sahel States, wato AES, wadda ta ƙunshi Burkina Faso da Niger ɗin da Mali, ta yi tir da abin da ta kira keta mai sararin samaniya da jirgin sojin Najeriya ya yi ba bisa ka'ida ba. Har yanzu hukumomin AES na ci gaba da tsare dakarun sojojin Najeriya da jirginta, waɗanda suka ƙunshi soja tara da ma'aikatan jirgi biyu, yayin da suka ce suna ci gaba da bincike kafin ɗaukar mataki na gaba akai. Muna ƙoƙarin kammala bincike game da abin da ya faru kafin mu ɗauki mataki na gaba, kamar yadda Daud Ali Muhammadin, ministan tsaro na ƙasar Mali, ya shaidawa gidan jaridar BBC a ranar Juma'a, kamar yadda gidan 24 TV suka samu rahoton. Daud Ali Muhammadin ya bayyana kan cewa suna nan suna ci gaba da binciken jirgin da kuma bincike domin sanin matakin da ya kamata su ɗauka nan gaba saboda gudun sake faruwan hakan. Mun saka wa makaman tsare sararin samaniyar mu na ƙasashen AES kaimi. Yanzu mun tsara su ta yadda za su harbe duk wani jirgi da ya keta alfarmar sararin samaniyar mu. Wato a da ke ciki fa, ministan tsaron ƙasar Mali ya bayyana kan cewa sun ƙara wa na'urar sararin samaniyar su, sun ƙara musu makamai, sannan sun ƙara musu tsarari domin ƙara tsare sararin samaniyar su, yadda suka saita duk wasu na'urorin su, yadda duk wani jirgi da ya ƙara keta sararin samaniyar su ba tare da izini ba, sun bayyana fa kan cewa ɓaro shi za su yi. Babu fa maganan wai a ta sake sa sai ya sauka, a sai dai kawai barowa. Kuma kusan me ake nufi da bararwa? In aka barar da jirgin sama, kusan jirgi ya tashi aiki daga jirgin har mutanen da ke ciki, kamar yadda ministan tsaron ƙasar Mali Daud Ali Muhammadin ya bayyana. Zuwa yanzu Najeriya bata bayyana salon yunkurin da take yi na karɓo sojojin nata ba, amma masana shari'a sun bayyana hanyoyin da za ta iya yi domin karɓo sojojin nata. Sai dai alaƙa tsakanin Najeriya da Burkina Faso ta lalace tun lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a Burkina Faso, musamman bayan kafa ƙungiyar AES, wanda ya jawo ficewar ƙasashen guda uku daga ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Ga dai hanyoyi guda biyar da Najeriya za ta iya bi domin karɓo jirginta. Da farko dai akwai hanyar diflomasiyya, kuma diflomasiyan dole sai ta hannun ECOWAS. Ɗaya daga cikin hanyoyin da Najeriya za ta iya amfani da su wajen 'yanto dakarun nata ita ce ta hannun ƙungiyar Economic Community of West African States, wato ECOWAS. An kafa ECOWAS ne da zimmar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, kuma Najeriya ce mafi girman tattalin arziki da al'umma a ƙungiyar mai mambobi 11, bayan Nijar da Mali da Burkina Faso sun fita shekara ta 2024.
Masanin shari'a kuma mai bincike kan ayyukan 'yan bindiga a yankin Sahel mazaunin Birtaniya, wato Audu Bulama Bukarti, ya shaida wa manema labarai cewa yana ganin amfani da ECOWAS zai baiwa Najeriya damar saka bakin duka ƙasashen ƙungiyar. Idan Najeriya ta yi hakan, zai zama ba ita kaɗai take matsa lamba ga Burkina Faso ba, duka ƙasashen ECOWAS ne ke neman mafita, wato kamar yadda Bulama Bukarti ya bayyana. Amma dole ne sai Najeriya ta nemi hakan a hukumance, wanda zai iya kaiwa ga taron gaggawa na ECOWAS domin naɗa wani manzo na musamman wanda zai iya jagorantar domin ganin an sako sojojin da jirgin. Sai dai masanin na ganin saka bakin ECOWAS na da ɗan haɗari idan aka yi la'akari da yadda ƙasashen AES ke nuna ƙiyayya ga ƙungiyar ECOWAS ɗin. Ya ce, "Mun san cewa ƙasashen AES na ci gaba da maganganu na ƙiyayya kan ECOWAS, kuma shigar ECOWAS maganar zai iya jawo wa Burkina Faso ta ƙi tattauna matsalar gaba ɗaya." Sannan sai kuma na biyu, tsakanin wato shugaban ƙasar Najeriya da kuma shugaban ƙasar na Burkina Faso, wato tsakanin Tinubu da kuma Ibrahim Traore. Sannan ya ce sanannen abu ne a hulɗar ƙasashen duniya cewa duk lokacin da aka samu matsala, shugabannin ƙasashen kan tuntuɓi juna kai tsaye domin warware ta. A wannan karon, Bukarti na ganin hanyar da ta fi kowace sauƙi ta ce wadda shugaban Najeriya Bola Tinubu zai tuntuɓi takwaransa na Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore, ya ajiye duk wasu takama da wasu abubuwa ya tunkare shi, su tattauna ta hanyar maslaha domin a samu hanyar da za a bi a sake dakarun da sojojin. Ya ce ya kamata Tinubu ya tuntuɓe shi Traore su tattauna, kuma ya ci gaba da yin hakan har a samu fita daga cikin matsalar nan, a cewar Bukarti. Ya ƙara da cewa Najeriya za ta iya amfani da wata ƙasa ta daban domin ta shiga tsakani saboda rashin kyawun alaƙa tsakaninta da Burkina Faso. Idan aka samu ƙasashe kamar Ghana ko Algeria ko Togo ko Rwanda, waɗanda aka san ƙawaye ne na Burkina Faso, to fa tabbas za su taka muhimmiyar rawa. Sai kuma mataki na uku, matakin Afirka ko kuma na duniya. Hakan nan Najeriya na da zaɓin kai koke-kokenta Ƙungiyar Tarayyar Afirka, wato AU, ko kuma Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato MDD. Ƙungiyar AU na da hukumar da ke kula da sufurin jiragen sama mai suna African Civil Aviation Commission, wato AFCAC, wadda za ta iya shiga maganar domin samar da mafita da kuma samar da maslaha hankali kwance. Sai kuma Kwamitin Tsaro, wanda Bulama Bukarti na ganin wannan suna ɗaya daga cikin hanyoyin da dace a bi. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa, muhimmi daga cikin aikinsa shine ɗaukar mataki kan rikici tsakanin ƙasashen duniya, kamar yadda aka gani tsakanin Lebanon da Isra'ila da kuma tsakanin Koriya ta Kudu da ta Arewa. Sai kuma na huɗu, matakin shari'a. A gefe guda kuma, Najeriya na da zaɓin kai Burkina Faso kotun duniya ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Najeriya za ta iya shigar da ƙara a International Court of Justice, wato ICJ, wadda aikinta shine raba gardama tsakanin ƙasashe, amma dole ne sai duka ƙasashen biyu sun amince su bayyana a gaban kotun. Kotun za ta duba ko tsare sojojin da Burkina Faso ta yi ya saba dokokin sufurin jiragen sama da suka danganci saukar gaggawa, da kuma ko dakarun sun shiga sararin samaniya ta ne ba bisa ka'ida ba. Amma dai wasu na ganin cewa ba fa lalle ba ne Najeriya ta ɗauki wannan mataki, saboda Burkina Faso sun tabbatar da cewa an shiga ƙasar nata ne ba bisa ka'ida ba, kuma an keta sararin samaniya ta ba bisa ka'ida ba. Sai dai kuma ba dole ne Burkina ta yi wa hukuncin da kotu za ta bayar biyayya ba, saboda ba ta da jami'an tsaron da ke tilasta aiki da umarninta, sannan kuma shari'ar za ta iya ɗaukar lokaci. Sai kuma na biyar, wanda wasu suna ganin cewa Najeriya za ta yi amfani da barazanar ƙarfin soji domin ƙwato dakarunta, wanda kuma mutane suna ganin cewa fa wannan barazanar kamar shine fa babban abu wanda shine mai gagarumin matuƙar wahala, wanda matuƙar idan Najeriya ta bi wannan matakan abu yaki, dole za ta iya bin matakin soji. Sai dai kuma suna ganin fa yanzu fa Burkina Faso ba fa kanwar lasa ba ce, duk da ana ganin Burkina Faso gaba ɗaya ƙasar ba ta fi wasu jihohi guda biyu na Najeriya ba. Wasu suna ganin cewa amfani da ƙarfin soji akan Burkina Faso, wasu kuma suna ganin fa matuƙar aka ce za a yi amfani da ƙarfin soja a Burkina Faso, to fa kusan kamar yaƙi za a ƙulla a tsakanin ƙasashen. Barazana da ƙarfin iko na soja na cikin hanyoyin da Najeriya za ta iya zaɓa domin nema wa dakarunta 'yanci, duk da cewa ita ce hanya mafi haɗari. Dr. Bulama Bukarti na ganin idan komai ya citara, wannan ce hanya ta ƙarshe da Najeriya za ta iya bi, amma fa sai idan komai ya citara. A yau Burkina Faso barazanar kama nata sojojin ita ma, ko kuma a yaƙe ta da kuma sanya mata takunkuman tattalin arziki, amma wannan hanyar ta fi kowace hatsari, saboda Burkina za ta iya kai su kotu ta ce sun shiga ƙasar ne domin tayar da fitina, wanda kuma za a iya yanke musu mummunan hukunci. Matuƙar idan Burkina Faso ta kai ƙaran sojojin Najeriya akan cewa sun shiga ƙasar ne Domin tada rigima, domin tada yaƙi, to fa tabbas sojojin ƙasar ta Najeriya da jirgin za a iya yanke musu mummunan hukuncin da za ta kai su ma ga hukuncin kisa. Shi yasa dai mutane da dama suna ba da shawarar akan cewa kada fa Tinubu ya sake ce zai amfani da ƙarfin soji, kawai kamata ya bi hanyar diflomasiya ko kuma kawai ya sauke girma ya kira Ibrahim Traore su tattauna a sako jirgi, tunda jirgi ne mai matuƙar tsada, a sako jirgin da ɗauke da mutanen da yake ciki, wanda wasu suna ganin cewa kamar hakan shine abin da zai iya fi zama mafita da kuma mafi a'ala tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso, domin a yabin a rufe ba sai an yi tone-tone ba. Amma shin masu sauraro, shin kuna ganin Najeriya ta yi amfani da ƙarfin soja kan Burkina Faso, ko kuma haka kuna ganin gwamnati ta bi hanyar sulhu? Domin fa yanzu fa halin da ake ciki, Burkina Faso ta riga ta zama tamkar ba kan wallasa ba ce, domin a yanzu Burkina Faso, a halin da ake ciki, Burkina Faso ta riga ta tsaya da ƙafafunta, domin ita ma ta mallaki wasu muggan na'urori da kuma muggan makamai, wanda a yanzu haka Ibrahim Traore, in ba kuma ta kwa kwanakin baya, fitar da wasu sabbin makamai, kuma ya furci akan cewa duk wani ɗan ta'addan da ya san renansa aka yi, kuma duk wani ɗan ta'addan da yake Burkina Faso ya koma inda aka rene sa, domin yanzu ƙasar ta Burkina Faso da yankin Sahel ba ƙasashen su ba ne. Kun ga kenan tabbas Burkina Faso sun mallaki makamai, kuma kazalika suna da ƙasashe kamar yadda Najeriya take takamar Faransa da Amurka za ta tsaya mata, su ma Burkina Faso suna takamar cewa Rasha za ta iya tsaya musu. Kun ga kenan wannan al'amari kawai gwara a bi hanyar diplomasiya a sasanta, kada ce yaƙi zai ɓarke, domin fa in yaƙi ya ɓarke fa, ana ganin Burkina Faso kamar ƙaramin ƙasa ce, za ta iya ba da mamaki, wanda hakan zai kai ga rusa tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya da Burkina Faso, wanda kuma hakan zai iya jawo babban matsala ma a yankin yammacin Afirka. Mu dai a namu shawarar muna ganin cewa gwara a hanyar diflomasiyya a sasanta, a samu a lallaɓa Burkina Faso kawai su ba da sojojin nan, tunda sojoji suna ƙasar su kuma suna tsare da su, kuma Najeriya ba ta ce a ba da su ba, dole sai an bi wata hanya ta sasanci. Masu sauraro, kuma dai dan Allah zai mu so mu ji irin naku ra'ayoyin game da irin naku.